Ya fi wani, akwai wani ya fi wani. Tun daga mukanmu musulmai akwai muminai, sannan masu yawan ibada, sannan masu yawan gaskiya, siddiƙai kenan, sannan masu yawan azumi, sannan masu tsoron Allah, sannan masu yawan sadaka, sannan masu kiyaye farjin su da ba sa zina maza da mata, sannan masu yawan istighfari, sannan masu yawan tsarki da alwala, sannan masu yawan gode ma Allah, sannan masu zuwa jihadi, sannan masu yawan yin sallah na nafiloli, suna ƙara kan ibadunsu, sannan malamai masu shi annahuna bil ma'rufi, annahuna al'amiruna bil ma'rufi wan nahuna anil munkar. Kuma malamai da suna cikin Allah yake son su, jinsin waliyai ɗin nan, amma zango zango ne, mataki mataki. Matakin farko wajen wali mana wanda Allah yake, wanda yake san Allah kuma Allah yake son shi. Na biyu kuwa shine mashhuri, wanda ke ibada Allah ya zaɓe shi zaɓi na musamman, ya zama daga cikin waliyai. A cikin su akwai da ahlul da'irat, su kuma ba a sanin su sai ya su ya su. To a cikin su akwai wanda ake ce ma al-qutbul gaus, wanda shi kuma su da ake samun shi a kowane ƙarni. In aka same shi, to kowa yana ƙasar shi ne, shi kadai ke saman kowa, sai bayan bashi wani za wannan kujeran in to gausi na wannan zamanin. Sannan na biyu akwai imamai ne, halifatani, manyan waliyai ne guda ɗaya na hannun daman gausi, ɗaya na hannun hagun shi a kowane zamani. Akwai waliyai da ke su autadu, su huɗu ne a kowane zamani. Akwai abdalu, su kuma su bakwai ne. Akwai nuqaba'u, su 12. Akwai nujaba'u, su takwas. Akwai hawariyun, mutum ɗaya ake samun shi. Hawariyun mutum ɗaya ake samu, ko a maza ko a mata, ƙwara ɗaya kawai. Su ɗaya kaɗai ko ake samu, ko shi kaɗai. Akwai rajabiyun, su 40 ne. Sannan akwai hatamu, shi ne mukamin shi ta tani kenan. Mukamin shi kaɗai ne tun farkon duniya har ƙarshen ta, shi kaɗai ake bashi, ba mai hawa wannan kujerar kuma ko bayan bashi yana ce halifan shi, yana ce halifan shi, ba mai hawa wannan kujerar. Akwai waliyai da ake cewa adami yon, su 300 a cikin mutum sallama, darajar su ya wuce hankali. Ka san dalili? Adami yon su nawa ne? Su 300, amma ko ɗaya an ba shi mukamin Annabi Adamu ne. Rike-rike a cikin ummatu Muhammadin. Sannan akwai Nuhiyun, su 40. Akwai Ibrahimiyun, su bakwai. Akwai Jibra'iliyun, su biyar. Akwai Mika'iliyun, su uku. Akwai guda ɗaya wanda ke Israfiliyun.
Subhanallah.
Akwai Ruqaba'u, su 14. Akwai Rijal Alim al-Anfasi, wakilan Annabi Dawud alaihi salam, su 70 ne. Akwai Rijalul Gaibi, su 10 ne. Akwai Az-Zahirun da Amrullahi, su kuma su 18 ne. Rijal ilahiyya, su takwas. Layyanun, su biyar. Sai Rijalul Hannan aladu ilahi, su 15. Sai Rijalul Haibatu wal Jalal, su huɗu. Akwai Rijalul Fatahi, su 24. Duk wannan mun yi bayanan su a nema za a samu zawiya kusfa. Akwai Rijalul Ma'arij Ula, su bakwai ne. Akwai Rijalul Tatul Asfali, su 21. Akwai Rijalul Imdadul Ilahi, su uku ne. Akwai Ilahiyun Rahmaniyun, su uku ne su ma. Sai rajulun wahidin.
Subhanallah.
Rajulun wahidin musa ke sama mai mukamin barɗamin.
Wannan alaran.
Mai mukamin barɗamin kenan. Shi kuma shi ne ke samu shi kuma.
Subhanallah.
Shi ne ke samu mukamin barɗamin. Girki.
Na Annabi Muhammad.
Sai rajulun barzahi. Rajulun barzahi ana samun shi kuma tsakanin mutum da aljannu. Za a haɗa soyayya aka haihu, namiji ne shi ke da wannan mukamin, amma mace ne ita za ba wannan mukamin, rajulun barzahi. To sannan akwai talibul qurbi wala laysa bil qurbi, shi ko shi kadai ne. In ya zo wajen martaba da mukami, kai zata shi da kudubin zamani, ba kuma shi ba ne. Akwai rijalul hinafin lahi, su masu sufi ne. Akwai rijalul takar ƙarfi, shi ma shi kadai ne. Akwai rijal aina take mazawa'id, su 10 ne. Akwai rijal ishtiyaqi, su biyar ne.
Akwai state and person, akwai as-saqi da rafrafi. Wato ibn saqi ɗin arshi, ibn saqi ɗin arshi, saqi da rafrafi. Shi wannan babban wali ne. Muqamar rafrafu daga ba annabi ya hauren Isa da Miraji da ce ya sauka akan buraka. To wannan rafrafin tana na kasan arshi ne. Mai wannan mukamin sai yake zuwa ki ibada ya dawo a kullum.
Wai.
Ne ke son saki da rafrafi, kuma ibn saqi ɗin arshi. Wa'annan waliyan daga ce ma ahlul da'irati. Yawan su nan kaman zuwan annabin mu suna sallama. Amma da shi Tijjani ya zo ya roƙi Allah, Allah ƙara yawan su, annan nan ka, annan nan ka, annan nan ka yawan su. Sannan akwai malamitiya, akwai fuqara'u, akwai sufiya, akwai autadu, akwai zuhadu, akwai ubadu, afaradu, umana'u, qurra'u, ahbabu, muhaddisun, ahillau, samara'u, warasatu, ihwan, rijalul ma'i, akwai bukala'u, kuma sun 12 ne. Akwai hulama'u, awwahuna, ajnadiyuna, ahayar, awwabuna, mutma'innun, munibun, mubsirun, muhajirun, mushfiqun, mufil bil ahdi, alhaifuna, almuriduna, alkurama'u, alwasiluna billahi, wa hum al'arifuna. Wayannan suna Allah ke nufi da ci ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaqun.